Ta Yusuf Zarewa nan.
Mai ɗamarar yaƙi tsare gida. Rogo amanar Kwankwasiyya ce ku kuka kada su mai tabar gaza. Ga Architect Yusuf Zarewa nan mai ɗamarar yaƙi tsare gida. Rogo amanar Kwankwasiyya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu al'umma wannan kafa tamu ta Murya Kwankwasiya Najeriya Radio Online, kafar da take kawo muku shirye-shirye na tafiyar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan ƙasa da nahiyar tamu ta Afirka. Kamar yadda yanzu kuke kallon wanda muke tare da shi, wato tintini na san an san fuskarsa, wato Architect Yusuf Danjuma Zarewa, wato daga ƙaramar hukumar Rogo. Za ku iya samun mu a shafinmu na YouTube channel inda za ku kalli wannan hira kai tsaye ta tsawon minti 15. Sannan idan kuka biyo mu a sauran shafukanmu za ku saurari cikakkiyar hira ta minti 30 da muka yi da shi a shafinmu na WhatsApp a 070653944 da Telegram shi ma a wannan lambar da na faɗa. Akwai shafinmu na Facebook wato Murya Kwankwasiya Najeriya da Murya Kwankwasiya NIG, akwai Instagram da mai suna Murya Kwankwasiya, akwai Twitter M Kwankwasiya. Amma shi Twitter gaskiya mun fi yin rubutu da Turanci. Idan ka bibiye mu za ku ji mu kuma za ku kalle mu. Sunana Nazir Goron Dutse nake tare da ku a daidai wannan lokaci ga tare da ni da Architect Yusuf Danjuma Zarewa ga Nasir Abdullahi Dala ke dafa mu. Wannan mu ne maka barka da shigowa wannan shiri namu na Murya Kwankwasiya Najeriya Radio Online. A shafinmu ne na YouTube channel kenan da za mu kalle shi haka. Honorable, ga siyasar ƙaramar hukumar Rogo tana tafiya, ga kuma harkar takara da zaɓe duk yana tunkaro mu a wannan lokaci. Honorable, me aka shirya wa al'ummar ƙaramar hukumar Rogo, ko kuma da me ka ƙara wasa wuƙarka domin ka ƙara tallata kanka a ƙaramar hukumar Rogo, musamman ga al'umma da za su fito su zaɓe ka, su tsayar da kai ɗan takara ko su tsayar da kai ɗan majalisa a jiha wanda za ka yi takara a wannan ƙaramar hukuma a shekara ta 2023?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Architect Yusuf Danjuma Zarewa. Ni ba bako bane a Rogo, ba bako bane a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kafin ce wani abu, ina son yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu iko muka tsinci kanmu a cikin gwagwarmaya irin wannan ta rayuwa. Domin ni abin da na ɗauki siyasa gwagwarmaya ce wacce ake yi domin ƙwato 'yancin jama'a a hannun azzalumai. Kuma alhamdulillahi mu Rogo sai dai mu ƙara gode wa Allah daga lokacin da muka zo muka ce mun bar jam'iyyar PDP mun koma jam'iyyar NNPP, a kafatanin Rogo ga baki ɗayanta haka muka dawo cikin wannan tafiya kwanmu da kwarkwatanmu. Taƙila sai dai a ce wasu mutane ɗaya biyu wanda za mu iya cewa muka bar su a jam'iyyar PDP. Saboda haka za mu iya cewa kaso mafi girma ga baki ɗayan mu a Rogo mun dawo wannan tafiya ta mai albarka ta NNPP. Kuma kamar yadda aka sani, gwagwarmaya ta siyasa muna yi, mutane su suke da damar da za su fito su ce mu zo mu wakilce su. Babu wani lokaci da ya zo ya gabata wanda muka zo mu da kanmu muka ce wa al'umma lalle lalle muna buƙatar wani abu sai mun fito mun nema. Su suka ga cewa akwai dacewa, suka ga cewa akwai wata gudunmuwa da za mu iya bayarwa, lalle lalle sun gamsu da jarumtanmu, sun gamsu da tarbiyyarmu da komai, sun yarda cewa mu zo mu wakilce su domin sun tabbatar da cewa in Allah ya da za su samu wakilai wanda ya kamata su samu. Wancan karan a kakar zaɓe ta 2019 mun fito takara ta majalisar jiha, muka zo muka nema a gurin Allah, Allah ya kaddara cewa ba mu za mu yi ba. Muka dawo kuma muka zo muka rungumi tafiya, muka yi aiki tukuru babu dare babu rana har sai da muka kai ga nasara. Idan ba za ku manta ba, a wannan zaɓe da aka yi, zaɓe ne wanda bayan ya gabata daga baya aka ci mana mutunci. Ina daga cikin mutanen da aka zo aka haura farko aka bi ni gidana wanda nake, aka farfasa min glass, aka dawo sabon gidana inda nake gini na gama ban tare ba, aka faffasa min gilashi, aka shiga aka buɗe, aka farfasa min motata. Motar nan idan ka ganta, idan aka ce ma hatsari ta yi mutum ya fita a ciki ba za ka yadda ba. Duk suka yi wayannan abubuwan suka gushe, wannan bai karya mana gwiwa ba. In fact ma wannan shi ya ƙara Zaburar da mu muka ji ma cewa lalle lalle wannan lokacin za mu yi gwagwarmaya. Muka zo ko muka riƙe hannu biyu biyu sai da muka kai ga nasara. Su ba za su manta ba. Sun san irin ayyukan da aka yi, especially ni gari na Zarewa, an ga irin abubuwan da suka faru. Sai da muka kawo duk wata kujera da muka kawo, duk kuri'ar da ake nema sai da muka ba da ita da izinin Allah. Abba Gida Gida shi ya ci Zarewa. Duk wata kujera da aka taka zaɓe a wannan lokacin ita ci Zarewa.
Wato mazaɓarka kenan.
Sai haka muna alfahari da wannan mazaɓata kenan ta Zarewa.
Mazaɓarka ta Zarewa.
Sauran mazaɓu 10 nan haka aka yi hoɓɓasa, duk abin da ya kamata yi aka yi, kuma Allah ya kai mu ga nasara. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode mai, mun ƙara gode masa.
Wannan baka ce ɗan gwagwarmaya ne kai, tuntuni ake fafutuka, kuma ga shi ka zaƙulo wasu abubuwan ma da aka ma a wancan hirar tamu ma baka faɗa haka ba, wanda an faffasa ma motoci da gidaje, wanda sai dai a ce Allah ya kiyaye gaba.
Alhamdulillah, wasu abubuwan da yawa idan aka zo ana fira haka da 'yan siyasa, idan suka faɗa mutane suka rinka tunanin cewa kamar wata fira ce. Amma ina so kai ka samu lokaci, kai Nazir, da kanka ka shiga Rogo. Idan ka shiga Rogo, kar ka gaya min zaka je, ka je ka yi survey. Survey da zaka yi, ka je ka yi random survey. Duk wanda ka haɗu da shi a hanya mazaɓun nan guda 10, ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, kai ko almajiri wanda yake bara, ka tsaye da shi ka tambaye ka ce wane ne architect a Rogo. Ina tabbatar maka da cewa zai baka cikakken bayani na zai gamsar da kai. Bana so wasu abubuwa da yawa in fito ringa gaya maka na gwagwarmaya. Ni nan da ka gani, tun da na gama makaranta 2008, ni na zo na haɗa ƙungiya mai sunan Zaksa. Zaksa da na haɗa ta, ni president ne. Duk wata makaranta da ka sani a cikin garin Zarewa, har da private, babu wacce kafan nan tawa ba ta shiga ciki na je na koyar ba. Kyauta kyauta nake zuwa in koyar.
Ka ce a nan tun a nan ma ka zama ɗalibi ko a ce ɗa ga jagora. Kai ma Mr. Education za mu ce ma kenan a ƙaramar hukumar ta Rogo.
To ai duk yadda ka kira ni, inda abin da ya shafi ilimi ne, ka yi daidai. Saboda yadda na gaya ma, wannan gwagwarmaya ce wadda muka yi ta rayuwa wacce ba za mu manta ba. Kuma wannan tana da alaka da irin rububin da kaga mutane suke mana. Wallahi saboda jin daɗi da farin ciki, ranar da na je Zarewa ne sallah, idan kaga yadda mutane suka yi mun a wannan gari na Zarewa, saboda jin daɗi sai da ni kwalla. Saboda haka ni ba zan manta da mutanen Zarewa ba, ba zan manta da mutanen Rogo ba baki ɗaya, sakamakon irin soyayyar da suke nunawa. Sun tsaya kwansu da kwarkwata akan cewa su sai na zo na wakilce su. Wannan kaɗai ni idan aka tsaya wannan ma wallahi nasara ce a siyasa.
Abun farin ciki ne.
Wannan gaskiya ne.
To honorable, ga irin soyayya da ake nuna ma a ƙaramar hukumar nan ta Rogo, kuma mazaɓarka daman tuntuni a ce an ƙare ta. Ya dangantakarka take da sauran wasu mutane, wato za mu iya cewa kamar opposite kenan party, a matsayinka za a ce ka zama celebrity a ɓangaren nan ta siyasa? Ya dangantakar take kamar da 'yan Gandujiya, 'yan waye, yaya suke nuna ma ƙauna ko kuma suna nuna ma hassada ko suna nuna ma baka isa ba a wannan ƙaramar hukumar taka, dangantakarka da su?
To alhamdulillahi, wannan tambayar da kai mun na ji daɗin ta. Kamar yadda ka sani, mu siyasa muna yin ta, sannan kuma muna duba irin tarbiyyar da magabata suka yi mana. Gabaki ɗaya mu za ga cewa tarbiyyar mu irin tarbiyya ce ta siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duk da wayannan abubuwan da ka ji na ce an yi a Zarewa, an fasa min wancan, an yi min wancan, an yi min wancan, ina da damar da zan ɗauki hukunci. Duk wanda suka yi wayannan abubuwan, a ƙarshe mun gane ko su waye, mun san su suka yi. Amma sai muka ga cewa ya fi dacewa mu ƙyale su da aniyar su na wannan aikin da suka aikata mara kyau. Wataƙila wata rana su tuba, su ga cewa sun yi kuskure, su yadda cewa ma za ma su zo su yi wannan tafiya ta siyasa tare da mu. Ina zuwan tabbatar ma da cewa babu wani wanda muke rigima da shi, wani wata opposite jam'iyya, wai misali a ce APC ko PDP ko makamanta haka. Duk jam'iyyun da kaga suna yi saɓanin, muna zama da su lafiya lau. Kai su suke mana fata alkhairi kullum. A gari za ka ji, kamar yadda na gaya ma, ka je ka shiga, ka nemi mutane ka tattauna da su ka ji. Akwai APC da yawa sun ɗauki alwashin cewa in dai ni aka ba takara, in dai ni aka ba takara Architect Yusuf Danjuma Zarewa, to suna tabbatar mun da cewa wallahi ƙuri'ar su wallahi ta wuce. Wannan ya zo ne sakamakon irin zaman da ake yi na girmama juna. Idan wani hulɗa ta zo ta mutum, akwai mutanen da yawa wanda ba ma hulɗar siyasa ba ce ta haɗa, kuma yanzu an zo ana siyasa ba a tare, jam'iyyu daban-daban, suna fatan alkhairi. Muna gode musu da irin wannan abun da suke, kuma muna sa ran ma kafin lokacin ne su ma gabaki ɗayan za su gane, kamar yadda jagora kullum yake faɗe, wasu ba su gane ba ne. Idan suka gane za su faɗo cikin mu su zo mu yi tafiya tare da su 100%.
To amma yaya tafiyar NNPP take a ƙaramar hukumar ka ta Rogo?
Ai kamar yadda na gaya maka, NNPP, NNPP a Rogo, na ce ma ka fatanin mu duka muka taso daga PDP muka yi decamping muka koma NNPP. Saboda haka mu ba mu da wata matsala a Rogo. Jira kawai muke yau a ce rana ce ta zaɓe, aka zo aka kawo akwatuna, mutane su ga ruwan ƙuri'a. Wannan karan.
Ina gaya maka 2023 za a ga ƙuri'a a Rogo wacce ba a taɓa ganin irin ta ba.
Honorable, wani shiri kuka shirya wa ƙaramar hukumar Rogon da kake dukan ƙirji haka kake cewa za a samu ruwan ƙuri'a a Rogo wanda ba a taɓa gani haka ba?
Ai Rogo dama ta mu ce.
Na'am.
Ko a san cewa Rogo ta Kwankwaso ce. Ko lokacin wancan zaɓen da aka kamanta ne Rogo bata ci komai ba. Ai mu Rogo ko lokacin da gwamnati take ji ita gwamnati ce, ai mu ba ka da mu a zaɓe. Balantane wannan lokacin da su gwamnatin su ma sun gane cewa ba su ba ne gwamnati, faɗowa suke cikin mu babu dare babu rana. Ina tabbatar maka da izinin Allah ƙarfe 12 na rana mun ci zaɓe a Rogo. Insha Allah. Insha Allah.
To Allah ya tabbatar dan alfarma. To honorable, yanzu akwai 'yan takarkaru da dama wanda suke ƙaramar hukumar ka ta Rogo wanda suke neman wannan kujera taka. Honorable, ya dangantaka ka take da su a wannan ƙaramar hukumar taka ta Rogo?
Alhamdulillah, 'yan takarkaru duka da suke neman wannan kujera a ta kujerar majalisar jiha mai wakiltar Rogo, zan iya ce ma dukkaninsu babu wanda ba mu da kyakkyawan mu'amala da shi.
Na'am.
Dukkaninsu muna da kyakkyawan mu'amala, muna yin waya da su lokutan da ya dace, za mu haɗu gurin taro, za a gaisa, kai za a abubuwa a waje ma wanda mutane ba su sani ba.
Na'am, na'am.
Saboda haka ina son gaya ma ba mu da wata matsala da wani ɗan takara wanda yake neman wannan kujera. Kuma dama kullum idan ka zo kana neman wani abu, ai nema kake a gurin Allah, Allah shi yake bayarwa. Kuma min wal cewa ni ina nema ban hana wani ya fito shi ma ya nema ba, shi ma kuma ba zai hana nema ba, amma komai da gani a gurin Allah yake. Amma a dangantaka ba mu da wata matsala da su, muna zaune da su lafiya lau, uwa ɗaya uba ɗaya.
To amma honorable, yanzu kamar tambayar da ne maka ta farko cewa yaya kake ƙara ƙoƙarin ko ka ƙara tallata kanka a gurin mutane, musamman a sabuwar jam'iyyar nan ta NNPP? Na san akwai mutanen da suka shigo wanda da ba sa tare da tafiyar mu ta Kwankwasiya, to amma yanzu sun shigo. Wani irin ƙara ƙulli kai wa al'umma ko ƙara tallata kanka a gurin jagorori ko kuma na ƙasa wanda suka, musamman sabbi wanda suka shigo wannan sabuwar jam'iyya ta mu ta NNPP, dan na san sun shigo wannan jam'iyya mai kayan daɗi, tunda ka faɗa ma cewa ƙaramar hukumar Rogo ranka ta kaf bai fi mutum ɗaya, biyu ko uku ba, tunda ma za a iya cewa ba su da amfani tunda ba a san sun fita ba ma. Wani irin tanaji kai wajen ƙara tallata kanka a gurin na ƙasa da kuma jagorori na ƙaramar hukumar ka?
To alhamdulillahi, wannan tambaya ce mai tsawo wacce kai, amma amsar ta cikin 'yan 'yan sakanni ko kuma 'yan words 'yan kaɗan haka zan ba da amsa.
sakanni,
Zan iya ce ma hanyar da muke bi kawai shine na farko ladabi da biyayya, girma da arziki, shiga lamuran jama'a, shiga cikin lamuransu wanda ya taso na daɗi ko kuma saɓanin haka, sannan kuma kyautata wa juna. Wannan bai wuce wannan ba. Kullum akan turbar da muke kenan kuma shi muke yi. Yau idan aka ce wani abu ya samu wani abu a Rogo, za mu tabbatar da cewa da mu aka yi. Idan wani abu ne na daɗi, da mu za a yi murna. Idan wani abu ne wanda yake na alhini, shi ma da mu za a yi. Duk wanda ya gani, ko yaro ko babba, ka girmama shi, ka ba shi darajarsa a matsayinsa na ɗan adam. Wannan shine abin da yasa zaka ji kowa da kowa yana son mu. Kowa da kowa kuma muna so ko da wani lokaci Rogo dai ka je ka tambaya, ba na so wasu abubuwa in faɗa wanda yake za a ce watakila ni ne nake Yawa, ni ne ɗan magori ne, ina faɗi ne ina wasa amma ana so in gaya maka wani abu a siyasa, duk duniya ba a siyasa ba wanda yake son marowaci.
Ka zama ɗan magori. kai. Amma kuma
Idan kai marowaci ne a siyasa, to ba za ka yi karko ba.
Eh, amma wani To wani rabul, ai ka san ita siyasa Ai ka san siyasa an ce wai ka faɗa ba aibu ba ne ba, saboda ai alkhairin kai ne shi yasa kuma al'umma alkhairin suke gani su zaɓa.
Saboda kowa dole ya zama naka. Allah ya baka dama.
Amma dai bara in ƙyale ka, duba da mu mun je za mu yi survey insha Allah, na san za a yi primary election, za mu je mu ga yaya za ta kasance a karamar hukumar ta Rogo. Mu ɗauka yanzu honorable Architect Yusuf Danjuma Zarewa ya zama ko ya ci primary election a ƙaramar hukumar Rogo, ya za ka je idan aka ce yau kai ƙaramar hukumar Rogo ta tsayar a matsayin candidate ɗinta, wato ɗan takara wanda za ku kara da sauran jam'iyyu a shekara ta 2023, cewa yau kai ne ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai wato ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo, ya za ka ji idan aka ce yau ka zama ɗan takara a wannan ƙaramar hukuma?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, idan na zama ɗan takara, takara ta mutane ce. Domin su suka kira ni, su suka bani umarni, suka yarda cewa in zo mu wakilce su. Ina tabbatar ma da cewa ranar da wannan abin ya faru, ya kasance cewa kana Rogo, ka ga yadda Rogo za ta ɗauka. Mutanen Rogo sun ƙosa, sun ƙosa a bayyana musu da ƙudurinsu, a tabbatar musu da wanda suke so ya wakilce su a kujerar majalisar jiha. Duk ranar zaka ce ni na gaya ma, ina so duk ranar da wannan ya tabbata ka zo Rogo ka ga abin da zai faru a Rogo. Kuma ina so in gaya ma, za a yi ƙuri'ar da ba taɓa yin irinta ba a Rogo. Ina so in gaya maka wannan.
Saboda haka mutane sun ƙosa, jira suke. Su suka ce sun yadda, sun amince da tarbiyya, sun yi kyakkyawan zato a zuwa wakilce su. Saboda haka lokaci zai zo, muna kyakkyawan zato da izinin Allah, Allah zai jiyar da mu alkhairi dangane da abin da ya shafi a wannan lamari namu na takara a wannan local government tamu mai albarka, a wacce muke sa ran insha Allah 2023 za mu ga canjin da mu taba gani ba a game da abin da ya shafi wannan kujera da izinin Allah.
Ga Architect Yusuf Zarewa nan.
Mai ɗamarar yaƙi tsare gida. Rogo amanar Kwankwasi ya ce ku kuka kada su mai taɓar gaza.